Hisba ta gurfanar da Murja Ibrahim Kunya a gaban kuliya ta sabo sakamakon koke da ƙorafe-ƙorafen da al'ummar unguwa kan yi akan tan cewa tana gurɓata tarbiyyar yaransu.
Wanda za a duba ta a ga lafiyar ta kalau, in an ga lafiyar ta kalau, akwai wanda dama aka kama ta da shi wajen shekara 7 suke tare, wanda idan so shine samu ma a musu aure yadda mai girma gwamna yake so. In kuma da abin da mai girma hukuma ta ce, mai shari'a ya ce, mu kuma muna nan. Mu dai Hizba alhamdulillah mun gama namu, mun gurfatar da ita wajen kotu. Mai girma gwamna ya ba wa kwamanda janar Hizba na Kano dama a ce a zauna da yarinyar nan a tambaye ta me take so, in aure take so a sama mata miji, in jari take so a bata, in kuma za ta yi shiru ta daina abin da take shi kenan. Alhamdulillah a lokacin ta karɓa kuma ta fara aiki da abubuwan. Daga baya ke dan ya bauce ta, daga baya fan suka jarirta ta koma abubuwan da ake ba a so. Wanda idan ka duba Kano gari ne na addini, gari ne na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da abin da zai baya tarbiyya ko kuma zai janyo kace na ce ba a so. Haka aka dinga samun korafi ta kafafen sadarwa, haka aka dinga samun korafi ta jaridu, haka aka dinga samun korafi a zo a rubuta a baki da baki, a buga kwamanda janar mu ma a bugo mana. Muna da mutane wanda suke dakaru ne na Hizba wanda kule suke cewa cas haka mutum zai zo yana ta so kamar yayi kuka, ya damu da abubuwan da ake faɗa a gari, an kyala wani, an kyala wani, an kyala wani. Wanda mu kuma abin da muka ta so mu ba mutum chance ya gyara. So da kullum abin da za ka gane wannan yan mace, yan uwan mace, dan uwan mace, duk idan aka sami irin wannan ba wai taya masa shedan zami ba. Kullum abin da Hizba take gudu shine kar ta taya mutum shedan. In mutum yana amma da kyau, fatan mai gyaro, fatan mai zan mutum, fatan mai daina. To alhamdulillah yan unguwa suka zo suka ta rubuce rubuce. Wannan tsoron da muka ji tunda yan unguwa sun ce sun gaji, kada a far mata, kada a je a yi wani abin da bai dace ba. Wanda sun kai korafi wajaje da yawa, har akwai kotu. Shi sa da aka kama ta, kwamanda je to a mika ta kotun da suka kai. Yanzu alhamdulillah an kai ta kotu wanda za a duba ta a ga lafiyar ta kalau. In an ga lafiyar ta kalau, akwai wanda dama aka kama ta da shi wajen shekara 7 suke tare, wanda idan so shine samu ma a musu aure yadda mai girma gwamna yake so. In kuma da abin da mai girma hukuma ta ce, mai shari'a ya ce, mu kuma muna nan. Mu dai Hizba alhamdulillah mun gama namu, mun gurfatar da ita wajen kotu.